Har yau ba a taɓa samun ɗan dambe wanda ya wulaƙanta Dogo ba gaban idanun jama'a irin Alasan. Inda in ban manta ba yanzu ina ganin kisa kamar tsakanin 3-1 suke ko kuma 4-1. Duk da da yawa mutane wasu suna cewa bai taɓa bige Dogo ba, kuma akasarin kisoshin kamar sun yi yawa ɓangaren Dambe Warriors, amma ni na ga kisa. Shagon Hashimu, daga baya-bayan nan an hango sangon na Bahagon Ali Kawoji, inda yanzu a ɓangaren Gurmaɗa ake ganin kamar shi ne kusan ɗan tashi wanda ya taso yana bugun matasa na ɓangaren Jamus da ɓangaren kudu da sauransu. An ga ya dira a jihar Kano. Ba mu sani ba ko ɗaukar fansa ta yi ko kuma ɗaukar ganin irin abin da aka wa Sarki Garkuwan Cindo ya je domin ya samu ya gani ko Allah zai sa ya iya rama ma shi Sarki Garkuwan Cindo. Amma kai ka runce ido ka ce damben kuɗi ko kuma ɗauko fansar Garkuwan Cindo duk ba zai yi ba yanzu.
Tabbas ba zai yi yanzu ba, sakamakon ni sabon tashi ne yanzu. Idan ƙarfi na kawo lahiya lau, kana zanne kana zanne kana shiga YouTube za ka ga cewa ai Shagon Hashimu ya je ya kama shi. Kuma sai dambe kuma Shagon Hashimu ya samu nasara akan shi. Amma yanzu gaskiya ba zan je in kama shi ba sakamakon ƙarfi na bai kawo. A kan shi, ba wai akan wani ba, a kan shi ƙarfi na bai kawo.
Ana ganin kamar misali ɗan damben kudancin Najeriya ne kai, duba da ana ganin kamar hankalinka ya yi karkata kamar ɓangaren damben kudu. A kudu, kudancin Najeriya, wani gari ne ka fi zama kana buga dambe?
A Ibadan.
Ibadan.
Gaskiya.
A lokacin da ka buga dambe Ibadan a shekarun da suka wuce ne na baya ko har baya bayan nan?
Har baya bayan nan ina bugawa.
Lokacin da ka buga dambe lokacin nan akwai su Junior Ramadan a
Junior Ramadan suna nan. Ai kullum na nan, ai kullum ma ya min kisa biyu.
Wai ai kullum abokin damben ka ne?
Kwarai ko ya min kisa biyu.
Amma tun lokacin yana Ibadan, tun kafin ya ansa suna ne ai kullum, tun yana garkuwan goji.
Eh, lokacin yana garkuwar gojin shi kamin ya wuce Kano ya min kisa biyu.
To amma yanzu kuma na ga ba ka dambe da ai kullum, me yake me ko mutunci?
Ban dambe da shi, Allah na tuba.
Mutunci kuke yi?
Mutunci da wa? Mutum ya buga yana can yi mutunci da shi, a ba wannan magana ai.
To Ka gane abin da yake faruwa, ni na ji ka ce kai ba za ka faɗa Autan Mamman ba, kuma ka ce za ka faɗa ai kullum.
A ba wannan magana.
Ni kuma a wuri na yana ganin kamar da Autan Mamman da shi ai kullum kamar babu wani bambanci, ganin kamar duk ɗauka guda.
Akwai bambanci.
Me ya bambancin su?
Saboda har gobe na gaba na gaba ne.
Ba ka ganin ko ai kullum kamar bai ya fi Autan Mamman tsaba ƙarfi yanzu?
Babu. Ba maganar ƙarfi. A ce yayi kullum ya fi Autan Mamman. Magana gaskiya.
Da yawa wasu jama'a suna cewa wai hannun Autan Mamman kuke kallo. Wani lokaci ka san so da yawa in za yi hoto za ka ga ya haska hannun shi kamar haka.
To ai ni ma gashi na haska kowa ya gani ko?
Da sauransu.
Ba ya gashi ba kowa ya gani ko?
To wai ana tunanin kamar shi yake hana ku ba Autan Mamman dambe.
A'a. Ni na maka magana a kaina, ban maka magana akan wani ba ai. Na ce ni ba zan kama shi ba yanzu sakamakon ƙarfi na bai kawo akan shi ba. Amma da zaran ƙarfi na kawo, kana zanne a cikin a YouTube za ka gani cewa ai Shagon Hashimu ya yi dambe da Autan Mamman. Amma yanzu gaskiya ba zan kama shi ba saboda ƙarfi na bai kawo ba.
Akwai Bahagon Ramadan wanda yake shi ma ya gasa muku gyaɗa a hannu a ɓangaren ku na Gurmaɗa. Ya tarihin damben ku da Bahagon Ramadan?
Gaskiya ban taɓa dambe da shi ba.
To me yasa?
Saboda lokacin na zo ko ne muka yi Ibadan, wannan abin da suka yi da Bahagon Autan Mamman, ya lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Bahagon Autan Mamman, ina Akure.
Bahagon Autan Cindo.
Ina Bahagon Autan Cindo, ina Akure gurin dambe. So lokacin na zo shi kuma an yi wannan abin ya wuce. Bai Ibadan. Don da yana Ibadan ne da lafiya lau za mu yi dambe da shi.
An ga da yawa akwai 'yan damben ku na Gurmaɗa waɗanda lokacin nan ransu ya matuƙar ɓaci, waɗanda ido rufe suke neman Bahagon Autan Mamman don su yi dambe da shi.
Ina daga ciki. Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan don su yi dambe da shi.
Ina daga ciki ni ma ai. Duk da ban kusa aka yi abin amma ina daga ciki saboda na gani a group lokacin.
Me yake sa wani lokaci sai ku ɗauki abu ku sa a cikin zuciyanku saɓanin ya kamata ku ɗauka akan matsayin ƙaddara kuma tahowa ce babu makawa a ranar ko da shi ko ba da shi ba dole Haka nan sai ta faru tunda Allah ya riga ya kawo ƙarshen shan ruwan shi.
So ai
Me yasa ba za ku ɗauka da cewa Allah ya kawo abun ba, ku bar ma Allah iko ne?
Ai komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Kana naka, Allah na nashi. Mu da muke ƙoƙarin haka, sau da yawa mafi yawan 'yan damben mu suna ɗaukin cewa wani abu ne. Kuma wannan ranan ko da wannan damben ko ba wannan damben, tunda Allah ya kawo wannan ranan, bai ƙara kwana ko guda. So amma komai na da sanadi. Sanadin shi ne aka cimma.
Da yawa akwai 'yan damben ku na Gurmaɗa waɗanda aka ce lokacin nan sun rinƙa neman shi, ko da suna tunanin dai su gan shi ko ba cikin dambe ba ne, domin su ɗaukar mishi fansa.
A'a. So ban sani ba gaskiya.
Na ji an ce an yi. To kaga irin wannan shi dai dambe, idan har Allah ya kawo ƙaddara aka wa mutum wannan abu cikin dambe, dambe ya zan sila. Kuma babu kotun da za kana ka je ka ce bari ka je ka yi ƙara ko kuma ka yi wani abu daban. Masu zuwa su ce bari su bi mutum ko cikin gari ko kuma su tare shi a hanya su ɗauki fansa duba da irin wannan abun da ya faru. Ba ka ganin kamar ko kuskure ne irin wannan?
Gaskiya ban san da wannan ban yanzu da kai maganar nan ba. Magana gaskiya.
To idan ma sun samu sa'a suka ɗauki fansa irin haka nan, babban laifi ne wanda yake ba cikin dambe an kai ba. Wani irin jan hankali za ka yi da mutane masu yin irin wannan abu? Duk da ba a fata dai, abu daidai ne wanda Allah ya riga ya kawo.
Jan hankali na guda kawai, Allah ya shirya mu. Kuma duk abin da ya faru mu rinƙa sa haƙuri, komai muƙaddari ne. Duk abin da ya zo mu rinƙa sa ƙafa muna takewa. Wata rana kai tsaye ko ka yi ko wani naka yi.
Nan gaba
In kai baka ɗauki fansa ba, to wani naka na ɗaukin fansa a kan shi.
Nan ga Bahagon 'Yar Mage a nan gidan Ɗan Maliki, inda ake ganin Bahagon 'Yar Mage shi ma yanzu yana tasowa, yaro ne mai tasowa mai sauri a ɓangaren kudu.
Gaskiya.
Kamar ban taɓa ganin damben ka da kai da shi a nan ba.
Eh, mun yi dambe, akwai kisa tsakanin mu kawai.
A nan gidan?
A'a, Ibadan.
Amma dai nan gidan Ɗan Maliki kamar ban saba gani ba.
Mun yi dambe nan ko. Mun yi dambe biyu da shi gidan nan. Mun yi dambe biyu da shi.
Ba kisa?
Ba kisa nan gaskiya.
To ya an kai wa abba tsayi, don dai na san dai Bahagon 'Yar Mage dai na san bai gudu.
Ni ma ban gudu, ka tambaye shi, ni ma ban gudu, ya sani ai. Sai dai ni kawai abu ɗaya ka bani haushi. In muna dambe, runguman da yake yi. Ni ban buƙata na runguma ai.
To ba ganin kamar nashi salon dambe ne a haka nan, haka ne ya iya kuma dole shi ci gaba da haka.
To nashi salon dambe kenan. To ai ya kamata in za ka yi dambe da mutum ka bar runguma shi. Kai duk wanda faɗa ta zoma ya ɗauki ƙaddara. Ya ɗauki ƙaddara. Ni yanzu da Bahagon 'Yar Mage, ni ban jin haushin shi. Sai dai shi ya ji haushi na. Sakamakon ni na buge shi. Fansa yake nema. Ai kan lura mun ka taka dambe da shi, duk wannan buɗe idon da ya ga mutane shi ko ya min shi, ni karnuka kallon shi. Yana yin shi yunƙurin mishi zani shi ta mu haɗu.
An ga a nan gidan ya muku ɓanna sosai, inda ake ganin irin 'yan matasan ku masu tasowan nan kamar ya riga ya tsallaka kowa. Duba da irin kisoshin da ma aka ganin yana yi ma Autan Kwalabe, inda ake ganin Autan Kwalabe kamar da zara da ƙarfi da dai gogewa, ana ganin kamar Autan Kwalabe ya fi shi. Ana ganin irin yadda yake wa Autan Kwalabe. Ya ka kalli wasan nasu?
Eh, wasa doki ne ai, ya samu sa'a ne. Wasa doki ne.
Kana ganin babu nuna gogewa da sauransu?
Ba maganan gogewa, kawai in faɗuwa ta zama, faɗuwar ta zama Autan Kwalabe ta dai zo ne kawai. Ta dai zo ne.
Ai kai a lokacin ka yana taka dambe, idan aka ce ka ba da kisa, kai wa kake tunanin zai?
A'a, magana gaskiya ban ba kowa kisa.
Saboda
Sakamakon kai da zaka faɗa ba haka Allah ya rubuta ba.
Gaskiya ne.
Ka faɗi son ra'ayinka. Ubangiji ya hika sana abin da
Ba a yi ma Allah dole, amma akwai hasashe da kake yi kana cewa damben nan idan an ka samu dai aka cika turmi uku, idan kisa ɗaya ta zo, in Allah ya so ya yarda kisan nan wani zai iya samun nasara akan wani.
A gaskiya. Gaskiya ni ban yin wannan, ban sawa. Saboda na san faɗuwa zuwa take yi.
Akwai 'yan dambe da yawa wani lokaci za ka ji sun ce a turmi kaza nake son in ba da wani, ko kuma in dai ya tsaya a turmi kaza, turmi ɗaya ko turmi biyu. Kai baka cikin waɗanda ke?
A gaskiya ban daga cikinsu, saboda ni na ɗauki komai yin Allah ne. Komai yin Allah ne. In Allah ya ƙaddar cewa ka buge shi, za ka buge shi. In kuma Allah bai ƙaddar cewa ka buge shi ba, sai dai ku sha wahala.
Shagon Ashiru, mu koma kan ƙungiyoyin dambe da ci gaba da aka samu a harkar dambe. Inda a baya-bayan nan an gane ka a nan cikin garin Ogere, kusan za a iya cewa shine karon ka na farko zuwa Ogere. Kuma an ga a kamar ɗan wasan Benin kake, daga jihar Benin ka zo.
Kuma kwatsam sai an ga ka dawo cikin garin Ogere da rauni. Shin ya aka yi ka samu wannan rauni? Da wa ka yi wasa kuma ka samu wannan rauni?
An zo wurin. Saboda dama ina son kai min wannan tambayan. In ban manta ba, mun yi dambe da Bahagon 'yan sanda, baƙin Bahago.
Wancan wanda yake Katsina yanzu?
Yawwa, wanda yake Katsina. Ranar Asabar muka yi wannan damben. So lokacin da muka yi wannan damben, dama ina da wannan raunin na hannuna don a Argungu na same shi. Tashi yayi.
Tashi ne yake.
Eh, tashi yayi. So lokacin da muka turmi ɗaya, nan mai ƙafa ban same shi ba. Aka dawo turmi na biyu. Da na kai duka na dawo. Lokacin na kai duka na dawo, sai na ji hannu na tashi. To tun wannan lokacin gaskiya har ya buge ni ban ƙara ɗaga hannuna da kai shi ba. Kuma yanzu ina kan neman shi ma halin da ake ciki. Kuma an ce mai yana Katsina. Izinin Allah sai na je Katsina. Ba akan kowa ba, akan shi. Saboda in rama kisan da ya mini.
Shin a lokacin duk da rauni a hannunka sai da kai ga ƙasa lokacin?
Ƙwarai ko. Saboda gaskiya yana dambe da mutum ko rauni ne ban ɗaga mishi hannu. Kuma ranar da muka yi dambe da Bahagon 'Yar Mage, kaga wannan ga yanan na hanci na. Ban ma san na yi shi ba. Shi wannan lafiyan ka ce mini kayi rauni, ce kayi rauni ina. Saboda lokacin zuciyar ta riga ta rufe.
To me yake sa wani lokaci idan ka yi rauni ba za ka ɗaga ma abokin wasanka hannu domin ya saurara?
Gaskiya ba zan iya ba, Abbas.
To saboda me?
Saboda lokacin zuciya ta rufe. A wannan lokacin ma gwara na faɗi. A nawa fa ni gwara in faɗi.
Da kai hannu.
Da yin hannu.
To amma ina ga
Saboda idan na yi hannun nan kowa za a ce ye ya ji tsoro.
Na ga har da manyan ka suna yi.
Eh, manya na suna yi.
To amma yanzu ɗan dambe wanda yake shigowa filin wasa ya buga a bige shi ya tuɓe cikin mutane yana jin kunya, akwai abin da kuke jin kunya?
Amma ni tsari na daban ne ai. Ba magana kunya.
To ka ce idan Ka ce idan aka yi ma kuwa kana yin hannun nan kuwa za a yi ma.
Kunya ya je a buge ka ka tashi.
Ni ina ganin kamar da ku da kunya kamar ko abin kun zan abokanan juna.
A'a, ba magana mun za abokanin juna ne ba. Ai ko kana dambe kana kama kanka.
Gaskiya ne.
Ko da dambe kake ya kamata ka sa mikiya. Da abin da aka yi waje da abin da za ka yi gidan dambe ai daban ne. Gidan dambe daban, waje daban. Yau idan na yi abu gidan dambe za a ce, ah, yaron nan ya yi abu gidan dambe yau. Za ta wuce wannan ha. Amma idan na yi shi waje kuma ha, duk inda na bi na ɓata ma mai yan dambe suna ake nan. Wannan yaron bai kyauta ba, abin da ya ranar gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Kaga wa'annan da suke bani abunsu sun koma suna jin haushin wannan abun. Kaga bai ba.
Da yawa ana ganin ɗan dambe wani lokaci inda ya samu rauni wani lokaci yana tsayawa ya yi jinya har ya warke wani lokaci kafin ya je wani garin. Saboda idan ma ya je da rauni wani lokaci ya je wani gida ba za a karɓe shi hannu biyu ba, ana ganin bai tashi shigowa ba sai da ya samu rauni sannan ya zo. Ya ka ji ko kuma ya ka gani lokacin da ka dira cikin garin Ogere?
Lokacin da garin Ogere ban ji komai ba, kuma ba abin da na gani. Sakamakon da aka tambaye ni me na zo yi, na ce mishi, sai na ce ma ɗan Maliki ai jinya na zo yi. Sai ce mini jinya sai da kai rauni a wani wuri zaka rage, ya ce yanzu ni zama na da nake na ai ba zaman ku nake ba, saboda ina zaman kaina ne. Rauni ya kawo ni. In na yi warke zan muku dambe ko da na kwana 3 sannan in wuce. Kuma gashi yanzu ina ganin da fara wasa na kai kwana 3 ina wasa yanzu. Tunda na yi dambe biyu da Bahagon 'Yar Mage kuma na yi dambe ɗaya da Alayi.
So da yawa ƙungiyoyin dambe wasu suna runce ido, wasu ko da a ce ba gidansu ka samu rauni ba, wasu za su runce ido su ci gaba da taimaka ma da baka gudunmuwa. Wasu kuma idan baka yi rauni gidansu ba, idan ka baka yi rauni gidansu ba ka zo, wasu za su yi tabatunka su nuna kamar ba su san ka ba da sauransu. Ciyaman Ɗan Maliki, ya ta ci gaba da kasancewa tsakaninka da shi bayan ka zo rauni da gida ne?
Gaskiya ya min ƙoƙari. Don in na ce bai min ƙoƙari ba na yarfa kaina kuma na yarfa shi da ya taimaka min. Don ina da rauni tun lokacin da aka ta yana samun abin da ya bani. Ba zai bani da hannun shi ba, amma yana ba wa ɗan atu ya kawo mini. Ka ko gaba abin da ya yi wannan daɗi. So yana daga cikin abin da ya sa na ce to ko da na warke ba zan bar garin nan ba sai na buga mai dambe.
Yanzu kenan za a iya cewa dai lahiya ta samu.
Bi iznillahi.
To yanzu Ya maganan ɗaukar fansa ga Bahago, Bahago yana Katsina.
Alhamdulillah.
Kuma Bahago ya riga ya san kuɗi, dan yanzu Katsina ma yana jin ko ka ji ba lallai ne ya baka dambe ba, duba da irin yadda yake bugun manyan 'yan tashi a jihar Katsina.
Duk zan ci A ita dambe ba ta da haka nan. In ka ɗauki kanka haka, sai yanzu ka ce baka dambe da ni kuma manyan tashi ka dambe da su. Sai in damben da kai kuma in buge ka. Kaga na rama kisa. Inda da zaran Allah ba ni sa shi ka na buge shi dawowa zani. Hankali na kwanta. A yanzu hankali na bai kwance fa. Sakamakon wancan kisan da ya mai a Bini.
Dama abin da yake sa shi babba sai kaga ya hana yaro fansa wanda yake ganin kamar bai kai shi ba. Duba da gara a ce babba ya bige ka ko kuma ɗan size ɗin ka bige ka da a ce ƙaramin yaro wanda bai kai bai bige ka.
Ai ni ba zai ce min ƙaramin yaro a wurin shi ba.
Ba ganin ko misali ko kuna yan wari ne, a ce yan wari ne ku, amma yanzu matakin da shike ko da ya ƙane ne gare ka, baya gare ka ya riga ya taso, tunda Allah ya riga ya baka ɗaukaka zai ma kallon yaro.
Waye ba shi wannan ɗaukaka?
Allah ya bashi.
Waye zai bani?
Duka muka manta da wannan.
Ba zan manta ana
Ai yaro so da yawa yaro yake samun ɗaukaka. Baka taɓa ganin kana mai gidan mutum ba, amma idan Allah ya ba shi ɗaukaka kuma wani lokaci zai zama shi ne mai gida kuma kai ne ƙasa.
Eh, sosai ana yin haka.
To baka tunanin yanzu iya kalle ka sai ya ga cewa shi da ka bugun irin su Bahagon Ali Kansila babba, Bahagon Ali Kansila ƙarami, yana bugun su Sangon da sauran 'yan wasa.
Yana dai bugun wa'anda ya ka bugu, amma ba zai iya bai har yanzu bai fara dambe da Bahago Alkansila ba ita.
Ba zai Kana Ogere.
Kuma bai dambe da Bahago Alkan Sangon ba tukuna.
Kana Ogere shi yana Katsina, ta yaya za a yi ka san bai yi dambe da su ba?
Ai zan sani saboda ana idan aka yi dambe ai bai bace. Dole a yada a group. Tunda ina tare da wayanda suke da manyan waya, ai zan gani.
Gaskiya.
Na dai ga tabbas ya dambe da Bahago Alkansila ƙarami, amma bai da babba ba.
To Bahagon Ali Kansila ƙarami ko kaga yanzu hatsabibi ne, duk ɗan damben da zai iya ɗaura hannu ya je ya bugi Bahagon Ali Kansila ƙarami, kaga ya kai ɗan dambe. Tunda ka duba dambe ne da na mashin ɗin nan da aka yi final na mashin da aka yi a kwana-kwanan nan, wanda yake kana ganin yadda ya daki da Alasa. Kaga ko yanzu ya shiga cikin jerin manya, tunda dai yanzu Bahagon 'yan sanda yanzu ba yanda za a yi a yi sati 2 ba a samu damben kuɗi ba. Kaga ya shiga cikin 'yan tashi, duniya tana yi da shi ɓangaren.
Ba ruwa na ɗan tashan shi, in dai zai bani dambe. Lahiya lau za mu yi dambe. Kun bi izin lahi sai na rama. Insha Allah. Duk ni ba zan yi alfahari in ce a Ubangiji zan sa gaba. Ba zan yi wani alfahari in ce a ai da mai dambe da shi, a insha Allah sai na rama.
Yanzu me ye burinka a harkar dambe wannan Shagon Hashimu? Duk da na ga kai ka ce Bahagon Ali Kansila, amma na san ko bayan haka kana da wani buri a harkar dambe wanda yake yanzu wani ɗan dambe ne yake burin kawai dai dambe ta haɗa ka da shi bayan shi Bahagon Ali Kansila ƙarami? Bayan shi wannan.
A Duka ai shi ai yanzu shine a gabana.
Yanzu shi ne a gaban ka kawai da ka riga ka bige shi kana ma iya koma gida kai zaune ka miƙe ƙafa kenan.
Yanzu shine a gabana. Sosai ma yanzu ba wai na bar dambe ba. Da dai na buge shi na tabbatar da hankali na kwanta. Saboda sakamakon wannan kisan da ya yi. Don wannan kisan da ya ba taɓa min shi ba tun da fara dambe. Tun da na fara dambe ba taɓa min wannan kisan ba.
Shagon Hashimu, akwai mutuntawa a harkar dambe wanda yake za ka iya samun ɗan Gurmaɗa bai dambe da ɗan Jamus ko ɓangaren kudu. A cikin ɓangaren Jamus wani ɗan dambe ne wanda yake aminin ka ne, wanda yake in ya taka dambe da gurum ko da Gurmaɗa ya taka dambe ka har san damben nan heduro ba za ka so a.
Gaskiya ni a ɓangaren Jamus gaskiya ban da shi. Da dai can Dogon Carki ne. To tun da muka fara dambe da shi kuma na aje wannan.
Dogon Carki Bahago wanda ya dawo Gurmaɗa ya zama Bahagon Mai Takwasara.
Ƙwarai ko.
Da kuna mutunci da shi.
Da muna mutunci da shi, amma tun dambe ta haɗo mu da shi Ibadan sai na aje wannan.
Ya labarin damben ku da kai da shi?
Ba kisa.
Ba kisa duk damben da aka yi.
Ba kisa.
Damben ku nawa da shi?
Eh, mun yi dambe ɗaya, kuma tun daga wannan lokacin bai ƙara dambe da shi.
Ya dawo ɓangaren Gurmaɗa kuma.
Eh, ya dawo ɓangaren kuma da kuma muna abutan juna a ɓangaren gurma.
Kwana-kwanan nan.
In yanzu haka ya sauko garin nan, da an ce mishi na garin sai ya neme ni.
Kwana-kwanan nan an ga ya fito wasu bidiyo na yana yawo a social media ana cewa ya ji rauni ya karye sauransu. Ko ka samu wannan labarin?
Eh, na samu wannan labarin, sakamakon ban da numban shi yasa ban kira shi ba.
Ban sani ba ko ka samu labarin cewa ya yi announcement na cewa shi ba sai an bashi wani abu ba, ya ce duk dai aboki ne da sauransu, duk wanda ya ga bidiyon nan nashi ya kire ma ya ce mai ya jiki shi alhamdulillah ba sai an ɗauki wani abu an bashi ba.
Eh, sakamakon ban da numban shi ne shi yasa ban kira shi ba.
Amma idan ka ce baka lamba ta mutumin da an ka ce aminin kana ka yi zama da lamba ta da, yanzu kuma ka koma ka ce baka lamba ta, wani sai ya kamar cewa kawai magana ku ce irin ta abu.
A akwai dalili. Sakamakon lokacin da ke lamba shi na tada babban waya. Na je wurin dambe sami naka kuma aka sace wayar, sirri ne welcome back. Kaga ba za ni in samu lambar shi yanzu.
Gaskiya ne. Zan baka lamba ta mun tashi.
To shikenan.
Mu koma ɓangaren dambe, damben wannan. Don duka bayanin zai ƙare akan abin da yake ci ma Gurmaɗa tuwo a ƙwarya. Akwai ɓangaren Jamus, inda yake ɗan tashi na wanda ake ganin ya muku ɓarna. Dogo Mai Takwasara ɗan damben ku ne na ɓangaren Gurmaɗa. Sannan kowa san Dogo sananne ne. A tarihin damben Dogo da yake bugawa, har yau ba a taɓa samun ɗan dambe wanda ya wulaƙanta Dogo ba gaban idanun jama'a irin Alasan. Inda in ban manta ba, yanzu ina ganin kisa kamar tsakanin 3-1 suke ko kuma 4-1. Duk da da yawa mutane wasu suna cewa bai taɓa bige Dogo ba, kuma akasarin kisoshin kamar sun yi yawa ɓangaren Dambe Warriors, amma ni na ga kisan. Alasan ba za a ce ba warin damben ka ba ne. Yanzu wane kana da burin ɗauko ma Alasan, Dogo Mai Takwasara fansa ta hannun Alasan, ko kuma a'a kun bar shi da iyawa ta yi ƙoƙari shi ɗauko abi ta
A'a, ba wannan magana mu bace da iyawar shi. Babu. Za mu ɗauko mai wasa insha Allah.
Wani lokaci ne yanzu ka sa wanda yake idan ka haɗu da Alasan ko ina ta haɗa ku za ka iya ɗaukar nan?
Lokaci na nan zuwa.
Yanzu lokaci bai ba.
Lokaci na ce maka dai lokaci na nan zuwa. Ba zan ce maka lokaci bai ba, lokaci dai na nan zuwa.
To me yake sa sai ka ringa cewa lokaci na yanzu, kai lokacin ka idan bai da Alasan bai ba?
Ina yin dambe da shi ko gobe.
To me yasa kake cewa lokaci na zuwa? Kamata ai ka ce irin idan kana nema ne kamar yadda kake neman abincin da zaka ci. Idan kun ka haɗu ko wane gidan dambe kuka haɗu, ko da kuɗi ko babu kuɗi, kai kawai Alasan in ya gara kamo shi za ka yi, domin abun da yawa Mai Takwasara yana ci muku tuwo a ƙwarya.
Ni na gaya maka sirri ne a zuciya na yi. Ba sai na fito fili na bayyana ma duniya ba ko.
To yanzu tura ma shi Alasan sako ko zai kai kunne ne na ya zama cikin
Ai yanzu haka ma zai ji ai. Na gaya mishi da cewa lokaci na zuwa. Kuma ba wai wani dogon lokaci ne ba ai. Lokaci na ba wani dogon lokaci ne ba da zan yi dambe da shi.
Akwai shirin da kake yi wanda kake tunanin da ka riga ka karkare shi kawai zaka je ka faɗa ƙarfi kake shirin ya ƙara dawowa.
Shiri guda Shiri guda ya fi roƙon Allah.
Sai ka gama roƙon Allah kake nan zaka tunkare shi Allah.
Shiri guda ai duk shirin da ya wuce roƙon Allah ai shirin yayi yau.
A Shagon Hashimu, me kake son ka faɗi wanda yake kuma samu na tambaye ka ba, saboda ina ganin lokaci yana hararin?
Kawai abin da zan ce ma supporter namu su taya mu da addu'a. Uwayen gidanmu Gurma da Jamus, kowa ya taya mu da addu'a. Allah ya azama akan nasara. Kuma ina godiya ga duk wanda ya ga wannan bidiyon, da wanda ta mai daɗi magana ne, da wanda ba ta mai daɗi ba, yi haƙuri. Sakamakon na ce Alasan lokaci na zuwa, Abbas ya tambaye ni wani lokaci, na ce mishi sirri ne a zuciya na. Da kuma tambayar da ya min na wata Mamman da ya ce min ko da an sa mana kuɗi 200,000 ba zan yi ba, na ce a ba zan yi ba, sakamakon ƙarfi na bai kawo ba. A taya mu da addu'a.
Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai mu tara a shirinmu na gaba idan mun samu mu haɗi da wani ɗan dambe ko makaɗi ko kuma sufuta dai da sauransu. Har ila yau muna cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa da zaratan 'yan dambe da suke gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu da sauran 'yan wasa. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A nan nake cewa mu huta lafiya.